So a duniya bai da kowa, ta wani fannin kwashi ke da komai. Na san ado na sa duniya a kansa kawai ya ce maka jarmai. Ka jure kwarzaba da tsana da duka maganar da za a yi ta maimai. Ni ma kansa na sha wuya. Labari na da zan baku ne maso ne bai yi mini uzuri ba. Da farko cikin rayuwa ta nisan ma ban yarda da shi ba. Wai daɗin ko kuma farin cikin da yake ciki ban sani ba. Yau ya kira ni na waiwaya. Na cikin zamana a gefe ban san menene saurayi ba. Ba na biɗar kowa ya kula na a gani na bai daidai da ni ba. Sabida na kasance ni ɗaliba ce, so ba zai san da ni ba. Abin da ke cikin zuciya. Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na.
Barka da zuwa shirin Mu Shakata. Yawwa. Masu kallon mu, idan kun ganna a jikin talabijin ɗinku, ku tabbatar cewa lokaci ne na shirin Mu Shakata. Barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Shakata shiri ne da yake tattaunawa da haziƙan mawaka wanda kamfanin Imzat Media yake kawo muku. Ni Amina Adam Yusuf ni ce nake gabatar muku. Ku biyo mu domin jin sunan baƙuwarmu daga bakinta. Malama, muna yi miki barka da zuwa shirin Mu Shakata.
To, barka ka dai.
Masu kallo za su so jin sunanki da kuma cikakken tarihinki da ɗan takaitaccen tarihinki.
To, da farko sunana Shamsiya, wadda aka fi sani da Shamsiyar Sadi. Na yi makarantar firamare ina a makarantar Sani Buhari Daura. Daga nan na tafi makarantar 'yar mata ta Ƙofar Na Isa. Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Na'am. Yaya aka yi kika tsinci kanki a wannan duniya ta waƙa?
To, gaskiya abin da ya sa na tsinci kaina, ni dai farko na taso ina son waƙa. Sannan kuma Allah ya abinci na yana ciki, kuma sanadi yayana ne. Na ji zan ɗora mai amshin waƙar yabo. Daga haka a wajen Sadi Sidi Sharifai kenan. Daga haka garin na yi amshi sai na zo na zama har da baiti, sai ma na fi shi iyawa saboda ban taɓa shiga studio ba sai lokacin. To, a garin haka Sadi Sidi Sharifai ya ji muryata, ya ce me zai hana ba zan ringa zama a studiyon shi ba da in ringa ɗan taimaka mai da wani abu. To, wannan shine sanadiyan shiga ta harkar waƙa.
Wato wannan ne yasa ake ce miki Shamsiyan Sadi kenan.
Eh, gaskiya shine.
To, tunda kin ce da ke da wanki ne kuka fara zuwa studio, baki samu matsala ba kenan a gida? Kin san cewa yawanci mace idan ta ce za ta shigo irin wannan harkan takan samu ƙalubale, musamman ma daga iyaye. Baki fuskanci ƙalubale ba a gida?
To, gaskiya ban samu matsala ba sabida su sun san wace ce ni na farko kenan. Na biyu kuma ba zan samu matsala ba tunda yayana ne kuma ubanmu ɗaya. Shi sa ban samu matsala ta ɓangaren su ba, sai dai ƙalubale na unguwa da ba za a rasa shi ba, kuma wannan dai ya wuce.
Kin ce kin samu ƙalubale da mutanen unguwa, kamar wani irin ƙalubale kenan?
Gaskiya ba zan iya tana shi ba saboda ya wuce. Yanzu nasara ta nake kalla, ba ƙalubalen ba, na manta da shi.
Yaushe kika fara waƙa?
2009.
Kusan shekara 10 kenan.
Shekara 10 dai.
Lalle kin daɗe. To, daga lokacin da kika fara waƙa zuwa yanzu, waƙoƙi kamar nawa kika yi?
Gaskiya ba zan iya kirgawa ba, abubuwan da yawa, waƙoƙin da yawa, gaskiya ba za su lissafu ba.
To, masha Allah. Duk da dai kin ce ba za ki iya tuna su ba, na tabbata a cikinsu kina da bakan damiyarki, wato wacce waƙan da ya fi kwanta miki a zuciya, wanne ne?
Gaskiya duk waƙar da ni ina santa. Ba ni da wata fitacciya zan ce miki na fi son wannan, ba na son, duka ina son su, duk bakan damiyana ne.
Ta yanzu masu kallo za su so ki ɗan rera musu ɗaya daga cikin waƙoƙinki.
Da kai za na yi ƙarshen rayuwa, hakan nan ne. In dai ka ga ina zubi da ruwa, idanu ne. Yaushe za mu bi in kai ka ganin iyaye ne. Shi ne ɗan abin da zan iya baki.
Da kai za na yi ƙarshen rayuwa, hakan nan ne.
DJ Sauti on the beat.
Da kai za na yi ƙarshen rayuwa, hakan nan ne. In dai ka ga ina zubi da ruwa, idanu ne. Yaushe za mu ga in kai ka ganin iyaye ne. Sanya
Shamsiya, ko dai kin faɗa tarkon soyayya ne? Na ji waƙar na soyayya ne.
Duk waƙoƙin da nake gaskiya mafi akasari na soyayya ne, amma akwai na faɗakarwa ina yi, kuma ina yin na yabo.
To kin ce banda waƙoƙin soyayya akwai na faɗakarwa da kike yi. Za ki iya rera mana ɗaya daga cikin na faɗakarwa?
Waƙan faɗakarwa da na yi tana cikin album ɗina Matar Bahaushe. Shine ma kundi, shine album, sunan album ɗin, title ɗin shine sunan waƙar Matar Bahaushe. Eh, na yi magana ne akan abin da yake faruwa a society ɗinmu, gidajen aure na Hausawa. Za ki ga ana soyayya a waje, abin gwanin sha'awa. Da zaran an shiga gida sai magana ta sha bamban. Sai ya zama matan ba kulawa, shi ma namijin dai gashi nan dai. Na yi magana sosai a cikin waƙar gaskiya.
To a ɗan rera mana mu ji.
Matar Bahaushe, a'a namijin Bahaushe dai, namijin Bahaushe, a'a matar Bahaushe dai. Ni da namiji ne muke yi. Shi zai ce namijin Bahaushe, matar Bahaushe, sai in ce a'a namijin Bahaushe dai. Eh, waƙa ta ɗan kwanta min baitin. Da na kawo miki baitin kin ji.
To me yasa kike waƙar soyayya?
To ai akan ta muka ginu yanzu. Yanzu ita ake ta yi soyayya, kowa soyayya, soyayya.
To yaya kike kallon soyayyar wannan zamanin? Kina da burin ƙara karatu ne nan gaba? Tunda ɗazu kin ce a secondary school kika tsaya, kina da burin ne nan gaba zaki ɗora daga inda kika tsaya?
Gaskiya ba ni da buri.
Menene dalilin da yasa ba kya so ki ɗora?
Gaskiya yanzu hankali na yafi karkata akan, duk da dai baki mun tambayan aure ba, hankali na yafi karkata akan shi yanzu.
Babu ra'ayin karatu ko boko ko Arabi?
Islama dai alhamdulillah. Kan ina da buri ko bayan na yi aure in ringa zuwa makarantar Islamiyya.
Boko ne dai babu ra'ayi.
Gaskiya ba ni da ra'ayin shi.
To Allah ya taimaka.
Inda na samu alhamdulillah.
To auren akwai tsayayye kenan?
Eh, akwai. Sai fatan alkhairi.
Masha Allah, muna yi miki fatan alheri.
Amin ya rabbi.
Kafin ki shiga harkan waƙa, shin akwai wani mawaƙi da yake burge ki ko kuma wata mawaƙiya da take burge ki da har kika ji cewa kina so ke ma ki shigo a dama da ke?
Gaskiya mawaƙin da yake burge ni Sadi Sidi Sharifai ne. Ko kuma Allah ya sa na tsunduma a hannun shi. Mawaƙiya kuma da take burge ni, mawaƙan guda biyu ne mata. Akwai Murja Baba, akwai Sa'a Asnanik. Gaskiya su suka ja hankali na, muryarsu ta ja hankali na sosai wajen sha'awar ina son in ji ina waƙa.
A jaruman mawaƙa maza, daga shigowanki zuwa yanzu, kamar da nawa kika yi waƙa, ma'ana kuka yi waƙa tare?
Gaskiya mawaƙan suna da yawa. Akwai Usaini Danko, akwai Isa Ayagi, akwai Hamisu Breaker, akwai Ahmad M Sadiq, akwai Sa'ado Gwanja. Suna da yawa gaskiya mawaƙan da muke waƙa da su a yanzu.
Wanne ne kika fi so a haɗa ki waƙa da shi, wanda kika fi jin daɗi idan an haɗa ku waƙa tare?
Gaskiya babu wanda bana jin daɗin waƙa da shi. Dukkansu. Daga manyan har ƙananan duk ina jin daɗin waƙa da su.
Amma dai ba za a rasa ko da mutum ɗaya ba ne a cikinsu.
Duka, duka ina jin daɗin waƙa da su. Saboda akwai mu'amala sosai tsakanina da su.
Malama Shamsiya, yaya alaƙar ki da matan mawaƙa na Kannywood? Kuna da kyakkyawan alaƙa tsakaninki da su?
Gaskiya akwai mu'amala mai ƙarfi tsakanina da su. Don ina jin su kamar 'yan uwana sosai. Don duk wani abu idan ya tashi na harkar biki na mata haka, to kamar ma kusan ni ce nake haɗa taron. Ni za a ko a kira ni a waya ko ta group haka da muka buɗe muke yi na mata mawaƙa. So ta nan ko a mun magana ta private, ni zan je in yi announcement na maganan ko aure ko wani abu, abin alkhairi ya samu wata a cikinmu, to ni nake announcement gaskiya.
Zancen waƙan biki fa, irin performance haka a gurin biki ko kuma waƙoƙin biki kikan yi?
Eh, ina yin waƙar biki, amma bana zuwa show haka na biki.
Ki taɓa zuwa show na biki ba?
Eh, wannan karan dai na je Nijar, na yi show na biki, amma daga shi ban kuma zuwa ba gaskiya.
A waƙoƙin da kika yi na biki, wanne ne kika fi samun alheri?
To duk waƙan dai biki ai ana samun alkhairi. Tunda na ce miki dama bana zuwa show, wannan karan ne na je Nijar.
In an ka biya ni kuɗin waƙa ta na rera shi kenan. Amma wannan karan da na je Nijar, alhamdulillah, gaskiya masha Allah. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Masha Allah. Allah. Daga shigowanki harkan waƙa sama da shekara 10 zuwa yanzu, wani irin nasarori kika samu?
To, nasara ba ta wuce ɗaukaka da jama'a da Allah ya bani yanzu. Ita ce babban nasarata. Na samu ɗaukaka, alhamdulillah, daidai gwargwado Allah ya mun, kuma mutane suna jin daɗin waƙoƙina. So kin ga wannan ita ce babban nasara.
Malama Shamsiya, matsaloli fa? Kin san duk inda aka ce an samu nasara ba za a rasa matsala ko da ɗaya ba ne zuwa biyu. Wani irin matsaloli kika fuskanta a wannan duniyar ta mawaƙa?
To, matsaloli baya wuce na masu masoya masu kiran waya. Wasu idan suka kira ka baka ɗaga musu ba, sai abin ya zo ya zama abun magana. Wani ya gama kamar kin mai wulaƙanci, ba sa la'akari da yanayin aiki. Kuma ni na faɗa na ce idan daga safiya zuwa dare gaskiya ina aiki, ina studio. In kin gani na koma gida wani lokacin, to sai ƙarfe 8 ko 9 ma wani lokaci. In aikin ma ya tsamari har ƙarfe 10 sannan in koma gida. To kin ga ina nake da lokacin da zan ɗauki waya ta masoya? Lokacin ni ma ina buƙatar in kwanta in huta a gida.
Yaya kike kallon duniyar mawaƙa a yanzu?
To gaskiya alhamdulillah komai ya canza, duk da ni kin ga ban kusan 'yar yarinya ce ni a cikin masana'antar, ban jima ba, ban sanya abin yake ba da. To amma duba da yanayi komai ya canza, zamani da yanayin kayan aikin studio, komai ya canza gaskiya alhamdulillah, da kuma yadda ake mu'amalantar juna, gaskiya sai san barka.
Shamsiya, menene burinki nan gaba?
To, babban buri na bai wuce gaskiya yanzu dai Allah ya riga ya ban ɗaukaka, na samu nasara. To yanzu babban burina na gaba shine in yi aure domin in ba wa waɗanda ba su shigo wasu masu shigo su samu nasu rabon.
Ma'ana idan kika yi aure kenan zaki daina waƙa?
Ina fatan haka gaskiya, sai dai ban san me Allah zai yi nan gaba ba. Amma gaskiya a ra'ayina ina so in zauna a gidana in ba wa waɗanda ba su samu wasu ma Allah ya ba su, su shigo a dama da su, saboda akwai wasu suna nan sun iya ɗin, amma lokaci ne, in dai lokaci ya zo su ma sai a dama a yi da su.
To masha Allah, mun ji waƙoƙinki wanda kika yi na soyayya da wanda kika yi na faɗakarwa, na siyasa fa?
Ina waƙar siyasa, sannan akwai waƙoƙin da zan yi nan gaba na shi ma faɗakarwa ne. Duk waƙar da kika ga na yi dai in dai na faɗakarwa ne, to abin da yake faruwa ne a society. Akwai waƙar da zan yi na gajiyayyu, shine gidan marayu ko ake ta da to irin su, irin wa'annan waƙoƙin da a tallafa musu da waye da waye da irin haka. Ina so in yi waƙa akan wannan a nan gaba.
To za ki iya rera wa masu kallo ɗaya daga cikin waƙoƙinki?
To. So a duniya bai da kowa, ta wani fannin kwashi ke da komai. Na san ado na sa duniya a kansa kawai ya ce maka jarmai. Ka jura ƙwarzaba da tsana da duka maganar da za a yi ta maimai. Ni ma hakan sana sha wuya.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta. Ina jiran abin da za na hau na tafi, ga lokaci ya karata. Kuma idan aka fa za na je da nisa, gashi sha'ani na mata. Kafin na ƙarasa da wuya, ina cikin tunanin hakan na kai goro kuma na kai mare. Dan kun sani tsautsayi baya wuce bako da ɗan gari. Wani ya bige ni da mota na sauya yanayi. An kai na asibiti jinya. Na samu raunuka 'yan ƙanana dan ciwon ma bai tsawwala ba. Ko da na tashi na yi tambaya shin waye bige ni, wai bai tsaya ba. Amma akwai wani mutum guda da ya yi mini ƙoƙari bai gaza ba. Yana ina na mai godiya. Sai aka ce da ni baya nan, amma ya je gida za ya dawo. Suna cikin gaya mini hakan sai ya shigo har da tsaraba ya kawo. Ya kalle ni ya yi murmushi ya ce ya jiki, na ce babu ciwo. Likita har da min dariya.
Ta sai ta ɗan ba mu lokaci mai magana ni da shi ɗai. To na ji daɗin hakan ƙwarai da na yi masa godiya ya ji, sai dai bai ce min na uffan ba, ya zuba ido yana ta kallo na ni dai. Kunya ta sa na ɗan sunkuya. To a taƙaice mai shago, na san so ne a sanadin shi. Ku biyo na zan ƙarasa labarin kwai arashi.
Da kanki kike rubuta waƙoƙinki ko kuma rubuta miki ake?
Gaskiya wani lokacin ina yin rubutu da kaina, wani lokacin kuma zan ba da a rubuta mu. Marubutan suna da yawa. Ko Hamisu Breaker ina bashi ya rubuta mun waƙa. Kamar wani waƙa da ni rera yanzu, rubutun Hamisu Breaker ne. Akwai wanda zan ba wa Kawu Ɗan Sarki, waƙan da ne ta ƙarshen rayuwa ɗazuwa rubutuna ne.
Mai na soyayya ta ka zanayo zuciya in ta so hutawa, tunanin ka za ta yo zancen da za a birge raina tuna ka za a yo alƙawarin da zan maka kaina bani ba da kai.
Ki manta da ni yan mata, amince da ni, ko ina za ki je dan Allah, ki ce sai da ni.
Zuciyata da taka guda ɗai, komai sai da kai. Duk inda za na je ɗan wana, dole na je da kai.
Kalamai na san ki zanzanawa, na san baya ne. Idan kin aminta na yi sanarwa, ki mini lamani. Zukatan masoya ya yi motsawa, dole su san da ni. Zan bayyana siyo ganewa, lamarin ki sai da ni.
Gaisuwa ga masoya masu ƙauna ta, na ce na gode. Zuwaira Ismail waƙa baiwar Allah sarki na. Gaisuwa ga masoya masu ƙaunar waƙoƙin mu na Hausa. Mun yi addu'a Allahu ya ƙaro wa ƙaunar juna. Baiwa da basira daga Rabbana jallalla ya bani, na zan mawaƙiya dindindin waƙoƙin zamani. Haɗa da na yabo ga Rasulullah da mai ceton mu. Zuwaira Ismail na yau gaisuwa ga masoyana. Gaisuwa ga masoya masu ƙaunar waƙoƙin mu na Hausa. Mun yi addu'a Allahu ya ƙaro wa ƙaunar juna. Shi ya bani hikima da fasahar waƙa mai cancanta. Ya haɗa ni da masoya masu son aiki na don cancanta. Da waɗanda na sani da na ɓoye, Zuwaira dole ya cancanta. Na rera waƙa gurin su masoya ne a wurina. Gaisuwa ga masoya masu ƙaunar waƙoƙinmu na Hausa. Mun yi addu'a Allahu ya ƙaro wa ƙaunar juna. Jama'a rahama ne sanadiyar waƙa yau na samu. 'Yan Hausa sun kace wai ka so mai san ka babu kyau ai san shi ya sa na tsara waƙa gunsu masoya a gare mu. Na yi jinjina a gare ku masoya a wurina.
A matsayinki da wacce kika daɗe a wannan harka, tun da kin shafe sama da shekara 10, wani shawara zaki bawa masu shigowa ko kuma waɗanda suke da niyya ko kuma waɗanda suke cikin harkan da waɗanda ma suke da burin shiga nan gaba?
To, shawarar da zan bayar shine haƙuri. Sai ka yi haƙuri da cikin masana'antar idan ka shigo da kuma kafin ka shigo. Dole sai ka yi haƙuri. Domin haƙuri shine ribar zaman duniya. Sai ka yi haƙuri za ka cimma nasara. Za ka samu duk abin da kake nema a rayuwa. Shine shawarar da zan ba wa masu shirin shigowa cikin masana'antar da ma waɗanda suke ciki.
Malama Shamsiya, muna miki godiya kuma muna miki fatan Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya.
To, ni ma na gode.
Masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu ya kasance da Shamsiya Sadi, da fatan kun ji daɗi kuma kun nishaɗantu kuma kun shakata. Ku biyo mu sati mai zuwa domin ganin yadda za ta kasance. Mun bar ku lafiya.
Mai nasara a ɗabi'unsa ciki baɗagawa.